Wato tsaya ka je. A Indonesia, su Indonesia nan da kake gani, su Malaysia da makamantan ƙasashen wannan Asiya ɗin nan da yawa, ba wai yaƙin su ake suka shiga musulunci ba. Makhariqul aqala, ɗabi'u da musulmai a wancan lokaci suke nuna na halaye mai kyau, shi yasa suka shiga musulunci. Sannan akwai wata ƙasa, Mongolia.
Mongolia, eh.
Suna nan.
Ma ya karama ce ai.
Eh, dab da China. Ai da suna da ƙarfi a duniya.
Karama ce.
Su suka zo suka yi overthrow ɗin gwamnatin Bagadada na musulunci. Sun kashe jama'a, Allah kaɗai ta san adadin jama'an da suka, sun kashe mutane da yawa. Suka yi overthrow ɗin gwamnati, suka ƙwace gwamnati, suka kafa tasu. Amma da suka karanci meye musuluncin, gwamnatin ɗugurungurin ta gaba ɗaya ta zo ta shiga musulunci. Suka koma kuma gwamnati system ɗin irin na Islama kuma da kansu kuma. Saboda mai? Saboda irin ɗabi'un halaye da yake cikin musulunci.
Kamar wannan da kuka karanta wani tsohuwa ce ai, bayan manzo Allah ya ɗauki itace ya kai mata ƙofar gida, ta ce, "Kai, zo, akwai wani mai suna Muhammadu, ka kiyaye shi, kaza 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 kaza." Sai ya ce mata, "Ai ni ne Muhammadu." Kaga wannan kun karantar da mu abu ne mai kyau.
Haka ne.
Ka gani, ita kaga an bata wrong impression akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi yanzu ta ɗauki shi physically, sai ta ga kwata kwata ma ba haka yake ba.
Yawa. To ka gani, to har Mongolia ɗin kamar shekara 3 da suka wuce suka zo suka yi taron ƙasa na munnan lokacin da suka riƙi daular musulunci a duniya. To shekara wajen 800 fa yau da yin abu.
Kafin shigonka studio muna magana da Suleiman KYC Jackson akan maganan ƙwallon ƙafa da aka yi na duniya. Wanda Eh, na Qatar.
Na Qatar. Wanda
Kaga sun yi amfani da wani abu wanda zai tara jama'a, sai kuma suka tallata addinin su.
Kuma sai Turawa suka shishiga. Ai sun shishiga.
Ka gani, sai kuma suka tallata addinin su.
Eh. To shi komai siyasa ne. In kana da mata ko da ɗaya ce, sai da siyasa zaka zauna da ita.
Gaskiya ne. Wato Abdul bai sa siyasa a karatu.
Bai sa siyasa ba. Wannan shine aka samu matsala, amma ba wai shi ya fara kirkiro wannan abun ba. Akwai su, akwai wanda suka sha gaban shi da daɗewa, sama da shekara 1000 an yi rubuce-rubuce irin wa'annan abubuwa ne. Shi kawai ma bi ne, shi yana ganin kamar shi ya kirkiro, ba fa shi ya kirkiro ba. Mu mun kakka karanta wa'annan abubuwa, akwai su. To ka gani, ai ba za ka zo ka ce kana bata method ɗin da wani tsarin hanyar da wani yake bi, kai kuma ka ce
Kamar aka maka gashi a TV mun gani an ce ya karanto gurin da waye, jiki na rawa ya kasa kuma karanto littattafan da ya kawo references. Masu kallo, ko ya haƙuri, ina hira ne matsayin na mai aikin jarida, ba ina kare wani ɓangare ba ne. Abin da na gani ne nake tambayan malam warware mana.
To shi ya ce ba a bashi lokaci enough ba a lokacin da aka yi muƙabala. To amma kuma zaman kotu ai wata 16 aka yi. To kuma har still dai ya kasa defending kanshi a court, duk da na san wai an yanke masa hukuncin rataya ko a to shakurin shi ba farata shi za a yi ba.
To.
Sai ka ce min me dalili?
Me yau kama kasa zan tambaye ka tunda kai ba alƙali ba ne.
To kaga shi alƙalin da ya judgment ɗin, ya treatment ɗin case ɗin shi.
Ya judging.
Yawa, shi ya bi ne tsari da ake bi a tsari according to Islam, ya bi ya yi kuma abin da zai kai har zuwa kande hukunci da hujjojin da ya amfani da shi da wancan ɓangare da nashi da nasu Abdulbaru da shi a ƙari wannan hujjojin kariya. Hujjojin kariya bai inganta ga alkali ba, su isa su kare Abdul ba. Alkali ya gama hukuncin shi. To abin da mutanen Najeriya yana ganin ba su fahimta ba, akwai kotuna a na shari'ar musulunci a Najeriya kuma akan yi, amma alkali iyakan shi ya yi hukunci, in ya yi judging shi kenan.
Gwamna ne yake da dama.
Gwamna sai ya sa hannu.
ya yi Approving, eh.
To in dai gwamna bai sa hannu ba, za a kashe mutum ba. To kuma ba zai sa ba.
Saboda
Ni Albani, ni Muhammad Yushau Albani nake gaya maka maganan.
Ba zai
ba zai sa ba.
Allah shi.
An ce wai gwamna ya ce ana kawo zai sa hannu, to ba zai sa ba.
Saboda me?
Ba zai sa ba. Najeriya ba su kashe mutane.
Ba zai sa ba. Kuma ina tunanin suna tunanin banda yan Human Rights Watch da sauran ƙungiyoyin kare ɗan haƙƙin ɗan adam na duniya, idan aka sa suka sa hannu aka zo aka kashe, za a ci Najeriya sun koma shari'ar Musulunci suke gaba ɗaya.
Kamar lokacin da aka yi ne 2000 kenan, wanda aka guntule mishi.
Yawwa, good.
Kaga hayo ba ƙara wani ba.
Yawwa, to good. Yawwa, to ina tunanin mai yiwuwa, Allah ta'ala alam, Allah shi ya sani, mai yiwuwa kila suna tunanin haka, amma gwamna ba zai sa hannu ba. Sannan wannan hukuncin da aka yi, an ce sun yi appeal. Idan an je kotun sama, alƙali yana da dama in ya bincika ya ga shari'an kotun baya daidai, shi ma ya sake tabbatarwa.
Har a je na kotu.
Yana kuma da dama idan bai mai ba, zai warware case ɗin, ya ce akwai kurakurai, za a sake case ɗin fresh. Yana iya alƙalin sama in yana da dama yana iya ba amfani da wani kariya ya sake shi.
Ina
zuwa dai. Still da yana na akan wannan hukuncin hanging, a rataye shi. To ba fa hanging shi za a yi ba, dai a zanna ya zanna dai yana na a prison.
Har Allah ya sa.
Idan an zo masu afuwa.
Yau abin da zan ce kenan, a pardoning, tunda an sha yin haka.
Yau an sha yin haka. In kwanan shi yana da tsawon kwana, in kuma bai da tsawon kwana, lokacin shi yayi ne, yana iya rasuwa a cikin wannan yanayi. In kuma yana da tsawon kwana, zai iya ya fita.
Tun daga ga mun sha yin daga P ne zuwa P, misali daga president zuwa amin, daga prison zuwa president Obasanjo misali.
Yawwa, to ka gani, komai yana iya
Daga Nelson Mandela shi ma daga prison president. Komai dai na iya faruwa a duniya.
Yawwa, to ka gani shine. Amma dai a hukuncin shi, kada mutane su ga cewar alkalin da ya zartar da hukuncin na ƙasa su shi ya aikin shi ne, iya aikin shi ya yi. Yawwa, iya aikin shi ne. Amma maganar cewar wai a cewa an yi hanging wani ko a fille kan shi a Najeriya, gaskiya is hard.
Amma kai makalla, wani darasi ne za mu iya cewa masu wa'azi za su iya ɗauka dangane da wannan abun da ya faru na Ɗaukowa ai ce an yi kaza, an yi ma manzo Allah kaza, duk kaza kaza ƙarya ne, wa mutu da sauransu.
Darasi.
Wayansu kuma suka ce a ba shi a rubuce, shine ya kirkiro ya da wani dai na sha ji malaman ai musamman yan izala din suka ce shi ya kirkiro ya lakana ma manzon Allah.
Ai in ba wanda yake karatu ba, mai bincike ba, ba zai iya sanin irin wannan matsaloli da muka tattauna ba. Wannan matsalolin da muka tattauna fa, a cikin kashi 100 fa bai wuce kashi 1 da ɗigo fa muka yi magana a cikin 100.
Allah.
Wallahi kuwa. Saboda haka a Yahudawa sun shiga cikin, sun yi dominating cikin harkan addini da sauran wasu mabiyan wasu makamantansu, sun yi don su ɓata addinin Musulunci. Ko masu sauraron mu da kallon sun san cewar tun yaushe ake tura masana Turawa, su tura su jami'o'i su je su karanci Islamic studies, su karanci Larabci, su karanci Qur'ani, su karanci, su san fassara su, dukkan wasu activity na Musulunci duk su sani.
Wannan ai kuma in ka lura malam, ana gani daga nan reshe juya da mujiya. An Allah ya taimaki mutum, sai ka gama musulunta ya ƙwarai.
sai mutum To da yawan To da yawan su sun musulunta, ka gani?
ganin wannan.
To amma sun samu a cikin kashi 100 ba su bai wuce sun samu cin nasara kashi 7 ba. Don haka ma suke cewa su Turawan duniya suke ce ba wanda ya ba su top 10 a Najeriya irin Sardauna, Ahmadu Bello Sardauna.
Me ya musu?
Yau suka ce in ba dan shi ba da duk Northern Najeriya da sun duk sun ce ba musulmai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya taimake mu.
Ka gani? Wallahi wata mujalla ta buga labarin. To irin abubuwan da kaman book record wanda ake yaya haka, ka gani? To suka ce Sardauna shine matsalansu. To kaga Sardauna ai ba zuwa yake yaƙi bisa mutane makarimul akhlaq.
Kuma da'awa yake
Yana da awon.
Ya ma ba direct inda
Ma'ana inda malamai yake tafiya, su ne za su je su yi, shi kuma yana alheri da sauransu, shine ba wai wani Yawwa, ba wai zuwa ake a yaƙi a kace mutane a ce dole sai sun shiga, because la ikraha fi din.
ba ma babban da'awa irin alheri.
Allah ya ce ma ba tilasta addini. Ko zamanin da Annabi yake zuwa jihadi ya tura sahabbai a je a kira mutane, ake kira a ce su karɓi addinin Musulunci. In sun karɓa, Annabi ya ce to ku karanta musu kalmar shahada, Koya musu sallah da sauran ayyukan addini. In suka ce ba za su karɓa ba, ku ce to, tun da gwamnati ne muke da shi ta musulunci, za ku ba da tax, haraji, kuɗin VAT. In kun shigo da kaya daga wani ƙasa za ku biya. In sun ce za su biya, shikenan, ku yi addinin ku. Duka church church, ɗakin ibadoji na Yahudu da Nasara da daular musulunci suka kafa, duk ba su rusa komai, sun bar musu kayan su.
Yanzu akramakallahu, ina so in maka wata tambaya. Ina so masu kallo da fahimci wannan tambayar tawa. Sai ya kasance ni ɗalibanka ne, ina tare da kai kusan shekara 30 a rayuwata. Tun ina ƙarami kila nake tare da kai har na kai wani shekaru. Sai ya zama bai fi saura shekara 2 ba ko 3 Allah ya ɗauki ranka, sai wani bako ya zo. So bayan tafiyanka, Allah ya ɗauki ranka, sai wannan bakon sai ya dinga wallafa littattafai akan ɗabi'unka da halayenka, wanda har mutane suke ganin shi da ya shekara 3 da kai, ni da na shekara kusan 30 da kai, ya fi ni sanin ɗabi'unka da halayenka, wanda yake sai a karɓi maganan shi, amma ni nawa sai ya zama ba za a bani ba. Kuma rayuwa na gaba ɗaya ta alaƙa da kai ne har ka rasu. Wai suna akwai wani kamar da yake maka wannan abin, akwai wani kundin tarihi da nake bi ne cewa akwai a cikin wanda ba suka rawaito hadisai, akwai wanda sai gab da manzon Allah zai rasu, bai fi shekara 2 ba, sannan ya zo ya musulunta. Akwai wanda kuma shi tun yana tare da manzon Allah. Ka fahimci abin da nake masu kallo su fahimce ni yawa.
Ai Abu Huraira ya zo iyakan zaman da ya da Annabi ai bai wuce shekara 3 ba.
3, okay, na'am.
To amma duka cikin sahabban Annabi ba mai hadisin shi.
Allahu akbar.
Ya ruwaito hadisi 5470 da abin nan 5477.
To sauran me Sahabban sauran me suka tsaya suna yi?
Wasu suka ce da 74. Eto, saboda ai akwai harka na rayuwa, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, kowa na zuwa harkoki na rayuwa. Saboda haka ba kowa ne zamanin Annabi, wani ma kwata-kwata hadisin shi ƙwaya biyu ya samu, wani guda ɗaya, wani ba zai wuce biyar ba, wani bakwai, wani 10, haka mataki-mataki.
To abubuwan da aka yi kafin shi ya zo fa ya kenan?
A'a,
Tun da har gashi ya wallafa
sauran ba zai samu bayani a gurin sauran masu shi sani ba.
An haka ne,
Amma dai wani tara kundin tarihin ai ba kowa ba ne.
Allahu akbar.
Za a ce kowa ya zama mai kuɗi kamar Dangote? Ba zai yiwu ba. Ko da za a samu, ai is very few.
To kaga wani abin da nake bibiya, su ma suna inkarin cewa za a yi wanda suka daɗe da manzon Allah, sai wanda bai daɗe ba kawai ya zo ya abin. To kaga wani abu ne wanda ke shi ma ya kamata a yi wayar ma al'umma.
To ai su ina gaya ma wannan according to Ahli Sunna wal Jama'a. Amma su 'yan Shi'a da yawansu su ai ba su ma amince da Abu Hurairan ba. Saboda ai Abu Hurairan, saboda hadisan da ya rawaito duka yana backing, suna ganin yana backing ɗin gwamnatin Ahli Sunna wal Jama'a ne.
Ba Ahlul Baiti ba.
Ga gane ko? To su a yanda suke gani kenan. Shi yasa na ce maka ragga ne wanda ke ɗinke ta zai zama akwai matsala.
Gaskiya ne.
In ka ɗinke can, can zai farke, in ka ɗinke can, can zai farke.
Allah shi kyauta.
To saboda haka a Salman al-Farisi ai ɗan Iran ne. Kaga ai lokacin da ake Gazawatul Ahzab, yaƙin Gazawatul Ahzab da aka zo yaƙi ya sha, ƙungiyoyi ne suka taru akan za su yi wa Annabi ruddugu duk aka ce.
Sallallahu alaihi wasallam ne su.
To shine Salman al-Farisi yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu a Farisa, ba ita ce kasan Asian ba yanzu, idan yaƙi ya tsanani ga yadda muke, rami ake haƙa, a rami da mai rami, a cycle mu tsaya a tsakiya, dawakai in sun taho da mayaka ba su sani sai su ta afkawa a ciki. To abin da aka yi kenan ana yi. To an zo wani dutse ya kasa fashewa, sai Annabi ya ce ina abin fasa dutsen, aka bashi, da ya buga sai wuta ya tashi. Sai ce a cikin wannan wuta da ya tashi fa an nuna min na ci Farisa.
Sallallahu alaihi.
Da ya sake bugawa kuma ya ce mai an nuna min na ci Rum. To Farisa fa da Rum a wancan lokaci kamar ka ce Amerika da Rashi lokacin yaƙin cacan baka.
Muna ganin Fina-finai da aka kawo na tarihi. Kana ganin mayaka ne kuma sun ci gaba a irin ci gaban a wancan lokacin.
Suna da power. Kamar America da Rasha lokacin yaƙin cacan baka. Kowa na ji shi ne super power a lokacin. To haka Faris da Rum, sai munafukai suka yi dariya, ha ha ha, kaji Muhammadu sai kus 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 jifa, wai ce wai Faris, kamar yanzu a ce wai Najeriya ta ci America ta koma ƙarƙashin ta.
America.
A wannan mafarki ne, mafarkin ma ba wanda ya kamata a gasganta ba.
Kaga a lokacin sai fa wanda ya imani da manzon Allah sannan zai yadda, sallallahu alaihi wasallam.
To ashe lokacin da za a ci zamanin na zuwa da Annabi ya bar duniya, sai ga shi zamanin Abubakar an ci wurare da yawa sun shiga musulunci. Zamanin Umar, sai ga shi wannan zamanin Umar a lokacin shi ne aka ci Farisa din, aka zo aka ci Rum, aka karasa zamanin Usman.
Kaga annabta ta
Rum fa lokacin ita ke duk wani abin mai jin addinin Almasihu a cikin lokacin nan, su ne kwatan gaba ɗaya lokacin, su ne suke da komai da komai na fawa. Kaga Turkiya nan da kake gani, ai kasan Turai ne. Turkiya rabin ta Turai, gabacin ta da yammaci Turai, abin da rabin ta Turai, gabacin ta Asiya, yammacin ta Turai. Yanzu ma shalkwatan ma kara shalkwatan ma na Turkiya a cikin Turai, Europe yake. To ai da duk suna ƙarƙashin masu bin addinin Almasihu, ƙarƙashin Rom ɗin take. Musulunci ya zo ya koma ya ƙwace ta, ta koma ƙarƙashin daular musulunci. Har ita ma ta kafa daular da ta shekara 800 tana ruling Islam.
Wato akai makalla, in ka na lura da bayananka, wato har yanzu akwai prophecy, I don't know, annabta na manzo Allah yana ta wanzuwa a cikin Saboda bari ba da misali da abin da ke faruwa yanzu.
Yana ta wanzuwa har yanzu.
Kun karantar da mu cewa idan lokaci ya kusa, komi za a riƙa yin shi da wuri-wuri.
Haka ne.
Abin da za a yi a shekara ɗaya, to bai fi a cikin wata ɗaya ba zai faru. Kuma kun karanta da mu cewa manzo Allah ce za a zo wannan ɗaki ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, ta kaza kaza. Gashi duk yanzu ana zuwa. To kuma an ce akwai zamanin da za a kai kana neman ma wanda zaka ba zakka ka rasa. To sai wani abu da ke faruwa yanzu, bari taɓa su sukus, sai wani abu da ke faruwa yanzu na harkan crypto ɗin nan, kuɗi na Na internet.
Internet.
Sai mutane suna tara shashe fa. Wancan fa shine prophecy ɗin nan manzon Allah ya yi magana akai. Amma har yanzu wa'insu kuma daga cikin malaman addini ko ba su fahimta ba ne, ko kuma a'a ba shi din ba ne, amma su suna ta inkari, saboda harka ne wanda ke kana zaune malam zaka yi kuɗin da mutum ya shekara.